Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ba mu samu takardar ƙorafi ba ko da ta mutum ɗaya.
Kuma inda abin da aka ce akwai majority akwai minority, babu dalilin da zai kasance baka samu ɗaya kanka cikin ɗaya ba.
Ba ma zancen a ba Tinubu kuri'a ba, jama'ar jihar Kano ba za ma su zaɓi jam'iyyar APC ba.
An riga an wuce maganar maslaha, an zo har an raba mukamai, ana jiran ya kawo gobe. In fact, a daren da za a sa hannu akan wannan takardar, ya ce a bari sai da safe tun da dukkanin mu gentleman ne.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan jita-jitar da ke yawo cewa akwai yiwuwar ɗage taron jam'iyyar PDP na ƙasa wanda ta shirya aiwatarwa a ranar 30 da kuma 31 ga wannan wata. Yanzu haka dai kwamitin shirya wannan zaɓe ya ce babu gudu ballantana ja da baya wajen gudanar da shi. Cikin wata sanarwa da ya fitar, sakataren kwamitin gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo ya ce za su gudanar da zaɓen nasu ne bisa tsarin doka. A baya-bayan nan dai an jiyo dakataccen shugaban jam'iyyar na ƙasa Mr. Uche Secondus na cewa a kula wajen gudanar da zaɓen domin kuwa akwai tarin matsaloli da ke cike da hakan. Sai dai kuma ta cikin sanarwar gwamna Seyi Makinde ya ce za su gudanar da wannan zaɓe babu gudu ba ja da baya. A da haka yake kira ga dukkanin mabiya PDP wajen ci gaba da zama cikin shiri na gudanar da wannan zaɓe. Wanda kuma hakan na faruwa ne a gabar da jam'iyyar APC ta kafa wasu kwamitoci da za su yi duba kan ƙorafe-ƙorafen yadda zaɓukan shugabannin jam'iyyar na jihohi suka wakana. A nan Kano dai an turo Dr. Tony McFoy domin jin korafin 'yan jam'iyyar game da wancan zaɓe, kuma har zuwa wannan lokaci babu wani korafi da kwamitin ya karɓa daga mabiya APC jihar, kamar yadda sakataren kwamitin Dr. Aminu Waziri ke bayyanawa.
Wannan kwamiti ne wanda ya taho kai tsaye daga hedkwatar APC da ke Abuja zuwa birnin Kano don karɓar ƙorafe-ƙorafe da koke-koke waɗanda suke da dangantaka da zaɓen da aka yi na shugabannin jam'iyya na jihar Kano. Wannan kwamitin yana ƙarƙashin jagorancin Dr. Tony McFoy, sai ni wanda nake sakataren wannan kwamiti Dr. Aminu Waziri da sauran membobinmu ga suna. To a daidai wannan lokaci a yau Litinin har zuwa wannan ganawa da muke da ku, ba mu samu takardar korafi ba ko da ta mutum ɗaya, ba mu samu wanda ya zo kai tsaye don ya gabatar da rashin amincewar shi ko rashin gamsuwar shi akan zaɓen da ya gudana na ranar 16 ga wata a filin taro, a farfajiyar filin taro na Sani Abacha da ke birnin Kano. Don haka muka ga ya dace a yau Litinin ɗin nan a daidai wannan lokaci mu tafi hutun rabin lokaci don mu ci gaba da tattara bayanai da rahotanni waɗanda za mu kammala idan lokaci ya cika mu kai ma babban hedikwatar jam'iyyar APC da ke Abuja.
Sai dai kuma a iya cewa akwai sauran na akaba, domin kuwa har yanzu wasu 'ya'yan jam'iyyar sun gaza sanin ina aka kwana game da waye cikakken shugaban jam'iyyar da aka amince da shi. Ko da dai gabaninmu nutsa cikin wannan batu an jiyo Comrade Alasan Uba Idris, tsohon wakilin Dala a zauren majalisar ƙasa, na wasu kalamai yayin wata ziyarar taya murna da ya kai wa Honorable Ahmadu Haruna Zago a matsayin wanda ya lashe shugabancin APC Kano.
Alhaji Ahmadu Haruna Zago baya zuwa siyasa don ya samu kuɗi, domin shi attajiri ne. Baya zuwa siyasa don a bashi mukami, domin mukamin ma za ka bashi idan tafiyar ba ta yi masa ba, ya aje mukamin ya tafiyarsa. Saboda haka muna so mu gaya muku, mu mun tabbatar da cewa zaɓen da muka yi ba mu zaɓen tumun dare ba. Ina ɗaya daga cikin mutanen da muka tsaya muka yi tunani muka ga cewa Alhaji Ahmadu ya jagoranci wannan tawaga, domin tawaga ce ta gwagwarmaya wadda ba wanda zai iya janta wallahi sai ɗan gwagwarmaya irinsa. Saboda haka kira ga shugabanni waɗanda aka zaɓe su da Alhaji Ahmadu Haruna Zago chairman, muna jin wani kishin kishin domin Malam Aminu Kano Allah ya masa rahama.
Ya ce idan ka ji kishin kishin to ka bi shi. Saboda haka wa'anda aka zaɓa, mutanen gwamnati suna bin su ɗai ɗai suna cewa za su ba su kuɗi su barranta da kansu daga cikin shugabancin Alhaji Ahmadu Haruna Zago. To muna so mu gaya musu, mu ja hankalinsu. Na farko, a tabbatar cewa duk wanda ya zo ya baka kuɗi ka karɓe kuɗinka ne. Amma idan ya ce ka yi abin da za ka yi, ka ce masa kai 'yanci kake so, wannan kuma kuɗi na ne, daman kuma ka yi wahala baya ba biya ka ba, yau an biya ka.
Kammala jawabin Comrade Alhassan Uba Idris ɗin ke da wuya sai shi ma shugaban jam'iyyar APC Kano Honorable Ahmad Haruna Zago ya yi nasa jawabin.
Mu a tsarin zaman duniya, dimokuraɗiyyar nan ba mu ne muka ƙirƙiro ta ba. Turawan yamma suka yi cewa ya kamata a koma a daina mulkin kama karya, a daina kaza, a daina bayi, a daina menene, a koma dimokuraɗiyya. Idan an ce za a koma dimokuraɗiyya, ƙa'idar dimokuraɗiyya shine a bar mutane, akwai majority akwai minority. Duk wanda yake minority ne shi ya san minority ne shi, duk wanda yake majority ne shi ya san majority ne shi. Kuma in dai abin da aka ce akwai majority akwai minority, babu dalilin da zai kasance baka samu ɗaya kanka a cikin ɗaya ba. Ko dai ka samu kanka a cikin majority ko ka samu kanka a cikin minority. Duk wanda ka samu kanka a ciki sai ka gode wa Allah. Malami ne Kano dan karama kuma Dala ne, ya ba da tarihi yadda ake kafa siyasu, ya faɗi yadda ake gwagwarmaya, sai dai shekara 40 yana rigimar a kawo yanci ne yadda talaka zai huta mazan biyan jangali da haraji, amma buƙatar ta biya ba a shekara 40 nan, sai dai sai Kano da Kaduna kawai ya samu, bai samu Najeriya gaba ɗaya ba. Amma da ya samu Kano da Kaduna, daga Kano aka fara soke jangali da haraji. Wannan zuwan da muka yi ma zamani ne ya zo, ya kamata sun san tsarin mulkin ƙasa, sun san tsarin mulkin jam'iyya, sun san guideline. A tsarin mulkin ƙasa mutane guda huɗu ko biyar aka ware. Akwai shugaban ƙasa da mataimakinsa, akwai gwamna da mataimakinsa, akwai sanata, akwai ɗan majalisar tarayya, akwai ɗan majalisar jihar ciyaman. Waɗannan su kaɗai ne tsarin mulkin ƙasa ya ce in za su tsaya zaɓe ba sai sun sauka ba. An zaɓe su, akwai mai shekara 3 ciyaman local government, akwai mai shekara 4 ɗan majalisar jihar da na tarayya da sanata da gwamna da shugaban ƙasa, shekara 4 ne, ba sai sun sauka ba, suna kai za su nema, in sun faɗi su yi hannu over ga wanda suka kada. Haka ka'ida take. Amma banda wannan babu wani abu wanda kana riƙe da shi an baka shi a matsayin caretaker ka riƙe, idan za a sake zaɓe kai kuma ka ce kai ne alƙali, kai ne yari, kai ne mai shari'a, kai ne mai ɗan doka, kai ne mai ɗaurewa, kai ne mai laifi.
Canji ya tabbata, canji ya tabbata.
Rikici ne da ake ganin matuƙar jam'iyyar bata zauna a teburin sulhu ba, to akwai yiwuwar a yi ɗakwance uwa kwance, musamman ma a zaɓen 2023, domin kuwa wasu mabiya APC irin su Awwalu Soja bakin wafa na cewa tsagin su sun yi zaɓe na gaskiya, kuma suna ganin da wahalar jam'iyyar ta kai ga tudun mun tsira idan har uwar jam'iyyar ta ƙasa bata amince musu ba.
In dai uwar jam'iyya ta ƙasa bata yadda da abubuwan da muka yi ba, bata yadda cewa Alhaji Ahmadu Haruna Zago shine shugaban jam'iyya na jihar Kano ba, na ba jagororin mu shawara masu albarka 'yan bakwai mu yi kama kama mu barar da wannan gwamnatin a yi taɓare kowa ma irasa.
Amma ka manta da maganar da ake cewar dama kun ja wannan tunga ne kurum saboda kuna so ku fice daga jam'iyyar.
Alhaji, wannan fa shine ake kira kwatar kai. Duk ran da ka ba da dama cewa ɗan takarar Hajiya ya ɗare kan kujerar nan, duk abin da nasara yi wannan ɗan takarar Hajiya shi zai yi.
Kamar ya nasara?
Saboda haka wannan nasarar duk Kano ba inda bai sai da ita ba. Abin da ya rage a jihar Kano kai kan kwalta da kuma Kano Club wadda ta gagare shi. Inda ka sani bawan Allah nan nasara ya sai da Kano.
Amma ka manta kana daga cikin waɗanda a baya kuka ringa tama masa a wannan tsarin, kai na cewa ga guri can ka hango a gu kaza a je a yanka.
Alhaji, tallan Barau Jibrin mutane su zo su gane tallan Barau Jibrin da muke yi jihadi ne. Saboda haka kar ka ga cewa ka tsaya kana wasa akan harkar Barau Jibrin. Kowa da kowa izo ito itallata Barau Jibrin. Idan ka barar da wannan gwamnatin dan takarar Hajiya, ina tabbatar maka da cewa saboda haka a fito jama'a afuwajan afuwajan a tallata Barau, Barau ici gwamnati. In kuma suka ki yadda suka ce ba za su bamu ba, to a barar da gwamnatin a yi taɓare kowa irasa.
Amma me riba ku akan barar da jam'iyyar da kuka zaɓa shekara da shekaru?
Za mu barar da ita ne saboda ba a yi mana daidai ba, an zaɓi mutanen da ba su dace ba.
A wani soja bakin wafa na waɗannan kalamai a gabar da shi kuwa Alhaji Musa Abdullahi ke nuna tasa gamsuwar ga zaɓen Honorable Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyyar, har ma ya ce yanzu ne suka san demokaradiyya ta samu gurbin zama a tsakar gidan jam'iyyar APC a Kano.
Jinjina Dr. Abdullahi Ganduje kuma da murna wannan zaɓe da aka gama lafiya. Kuma zaɓen APC na ɓangaren Abdullahi Abbas shine zaɓe sa shishi.
Wa ya tabbatar da shi a
Abin da yasa nake gaya maka haka, an turo ma shugabanni daga Abuja sun ce da kansu sun ce zaɓen Da aka yi a Indomie Stadium na Abacha shine zaɓe, ba zaɓe a wani waje aka laɓe ba.
Amma yaushe aka turo kuma suwa aka turo?
Wayannan 'yan jayayya ne, kuma ina kira da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, kai wa Allah da ma'aikinsa, kai ka san zafin taɓare, a ce kai ne za ka shiga ƙungiyar 'yan taɓare sun lulluɓo kura da fatar akuya, ba su gaya maka gaskiya ba. Kuma wayannan mutanen da kake goyawa baya su suka fi kowa cin mutuncinka, su suka haɗa ka da Buhari, su suka haɗa ka da duk wani masoyinka, a suka zo suka yi maka wannan lalata.
Alhaji Musa Abdullahi kenan, shugaban ƙungiyar abin da ka shuka a jam'iyyar APC shi zaka girba. To sai dai a iya cewa ra'ayin nasa ya sha bamban da namun Zali Dogo ya kasai, musamman ma da ke taya murna ga tsagin Ahmadu Haruna Zago tare da faɗin su ne APC masu nasara.
Wannan ƙungiyar 'yan bakwai masu daraja su suke so su kawo ci gaba a Kano baki ɗaya, musamman aka ce ma jagora Malam Ibrahim Shekarau daman ya kawo ci gaba, an sani wani na cikin gida darajarsa, wani yana cikin aiki darajarsa, wani yana kan mota darajarsa, wani ya je umara darajarsa. Ga Barau Jibrin shi ma mai kyautata al'umma, mai kawo ci gaban al'umma. In ka sako uwa uba, ka sako Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, duk inda zai yi ya kawo ci gaba, ya kawo ci gaban matasa da al'ummar birni da kewaye da al'ummar Kano gabaki ɗaya. Sha'aban Sharaɗa duk abin da zai yi zai yi.
Shine sai ake zargin kuma wai kamar ko sun yanke gefe guda ko kuma sun ja gefe ne saboda su kawo wa jam'iyyar tarnaƙi a nan Kano.
Ba sun ja gefe ba ne don su kawo wa jam'iyya tarnaƙi, sun ja gefe ne saboda rashin adalci da yake cikin jam'iyya. Tun farko tafiyar ta suna neman su karya su wa'annan shugabannin ƙwaya uku ko ƙwaya huɗu, suna so su kawo wa jam'iyyar naƙaso don su karya ta saboda sun gama buƙatar
Su waye suke ƙoƙarin kawo jam'iyyar na
Kamar gwamnatin Kano ita take neman kawo wa jam'iyyar nan naƙaso, ta rusa ta, ta ruguza ta.
Anya gwamnatin da take za ta ce anya ko za ta rusa ta?
In ka duba shugabancin jam'iyya ba rawani ba ne kuma ba jawo doki ne in hau ba ko kuma in ɗauko alkyabba lullaba kai. Shugabancin jam'iyya wanda ba zai zagi wani ba, jam'iyya tana neman wane ne yake neman yadda Allah.
Amma yanzu ai sun ce a zo a zauna a yi tafiya ɗaya a gudanar da maslaha.
Dan Zago shine zababben jam'iyya yanzu, kuma wannan kira da suke yi suna cewa a zo a zauna a tafiya ɗaya ba zai yiwu ba.
Munzali Dogo ya kasai kenan daga siyasar gidan Honorable Shaban Ibrahim Sharda. Kuma nan gaba kaɗan za mu ji irin matsayar kulle ƙofa da 'yan bakon APC suka yi da sanatan Kano ta Kudu. Sai dai gabanin nan mu je ga wata karramawa da aka jiyo ɗaliban jami'ar Yusuf Maitama Sule na gabatarwa ga Malam Inuwa Waya, musamman ma wajen ƙoƙarinsa na tallafawa ilimi, har ma aka jiyo shi yana jawabi.
Lallai wannan kyauta da aka bani ya nuna cewa abin da muke yi na taimakawa ilimi a cikin Kano da abin da muke yi na ƙoƙari 'ya'yanmu maza da mata har ma da manya wanda ba su da ilimi su yi ƙoƙari su sami ilimi kuma su yi ƙwazo akan iliminsu. Wannan lambar yabo da wannan jami'ar ta bani lallai ya sa min ƙarfin gwiwa na cewa duk abin da nake yi na taimakon ilimi na ci gaba da yi, saboda na fuskanta cewa duk da mu ba ma yi don a gani a yaba, ashe wasu musamman ma masu ruwa da tsaki akan harkar ilimi suna kula kuma suna so su yaba mana kamar yadda suka yi yau.
Malam Inuwa Waya kenan, guda cikin zaurawan kujerar gwamnan Kano a jam'iyyar APC. Idan kuwa muka leka karamar hukumar Kumbotso, Injiniya Nasiru Mariri ne ya shigo da ya ba shugabancin karamar hukumar, musamman ma wajen gudanar da aikin aikace-aikacen raya ƙasa.
Mu al'ummar Kumbotso, laya tana kyan rufi sakamakon Allah ba mu ciyaman da ta ce daga zuwansa ƙasa da wata 8 ya yi ayyuka na alkhairi, ayyukan da ido zai gani hannu ya taba, kama da kan ginin islamiyoyi da makarantun boko, wasu an gama su sana kan aikin su. Sannan ɓangaren asibituwa na Kumbotso, mai girma ciyaman ya yi renovation din wasu, an fara da wasu, an inganta kayan aikin su, an kula da ma'aikatan su yadda ya kamata. Sannan masallatan Juma'a, mai girma ciyaman su ma an kula da wasu, an yi interlock, wasu an yi musu bohol, kana zuwa kan kamsa salawatu. Sannan uwa uba, mai girma ciyaman bai tsaya iya nan ba, ɓangaren gina al'umma ya yi empowerment har kashi uku, an ba mata jari, an ba matasa jari, an koya musu sana'o'i. Domin babu wata wadda muke da su 11 a faɗin Kumbotso da mutanen cikin su wasu daga ciki ba su amfana da tallafin da mai girma ciyaman ya ba. Kaga wannan dole a jinjina masa.
Ina zargin da ake yi na cewa ana yanyanka wurare ba bisa ka'ida ba?
To ai wannan ja'in shi dan ada ba ka yi hana shi faɗa albarkacin bakin sa, amma dai.
Abin da nake so da al'umma Kumbotso su fahimta, mai girma ciyaman bai zo Kumbotso don ya sai da wani fili, wani kap awar ko abin nan ba, domin a koshe ya zo. Domin mutum da yake dan kasuwa ya rufin asirin duniya Allah ya masa, ya zo Kumbotso ne kawai don ya hidimta mana, ya taimaka, ya taimaki al'umma, gina al'umma. Domin mutum da ko da baka san shi ba, gan shi a fasta, ka san akwai citta, kuma ya rufin asirin duniya Allah ya masa.
Amma wasu na ganin kamar wai aikace-aikacen ya wasu bangarori aka ware ake yi wa wasu 'yan karamar hukumar ba sa gani a ƙasa.
Wallahi za a yi wannan duk yan gaza gani ne, ni wannan ba ta so nake domin za ka jin zama sun yi shiru ba sa magana, domin mai girma ciyaman aikin sa ko ina zaga a Kumbotso, sai dai mai godiya.
Injiniya Nasir Mariri kenan a APC karamar hukumar Kumbotso. Kan wancan gabar dai ta batun shugabancin APC da a yanzu haka ake ganin ya fara zama wani abu da ke kama da nuna juna yatsa ga wasu cikin jagororin jam'iyyar. Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa na daga cikin waɗanda suka shirya wani taro gabanin zaɓen shugabannin jam'iyyar na jihohi, ya magantu game da yadda suke ganin an yi musu ungulu da kan zabo a yayin wancan zama. Ko da dai kafin mu ɗauki kalaman nasa, Yakubu Ɗangawan Jingau aka jiyo daga birnin tarayya Abuja na kalaman taya murna ga sabon shugaban jam'iyyar APC Haruna Zago.
Al'ummar jihar Kano da masu ƙaunar tafiyar mu a ƙarƙashin jagorancin mai girma distinguished senator kuma jagoran juyin juya hali Dr. Malam Shehi Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano. Ina shaidawa al'ummar jihar Kano yanzu muna Abuja, kuma Allah cikin ikonsa cikin hukuncinsa mun je mun kai shugabancinmu, kuma uwar jam'iyya ta karɓa kuma ta buga mana stamping kuma mun karɓa. Mai girma Alhaji Ahmad Haruna Danzago, muna taya ka murna. Muna taya executive gaba ɗaya murna. Muna taya masu son ci gaban jihar Kano murna. Gaskiya ta yi halinta, dama Hausawa suna cewa ba farkon ba ƙarshen. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Dama ƙarya fure take ba ta yaya. A yau ne a ƙarƙashin jagorancin mai girma Sardaunan Kano da mai girma sanatan Kano ta Arewa da wasu 'yan majalisu namu suka kai wa uwar jam'iyya kuma ta karɓa.
Ba wai ga Yakubu Ɗangawan Jingau ba, shi ma Honorable Nura Ali Warure an joshi na faɗin sun je ga uwar jam'iyyar APC ta ƙasa kuma sun karɓi nasa sakamakon.
Alhamdulillahi, yau jagoran da ya jagoranci zaɓe wanda uwar jam'iyyar ta turo, Profesa Muhammadu Sani Bello Mainan Zazzau, ya gabatar da rahoton zaɓe da kuma waɗanda suka ci zaɓe a gaban uwar jam'iyya ta ƙasa, kuma alhamdulillahi uwar jam'iyya ta ƙasa ta karɓa. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala, muna amfani da wannan dama mu taya waɗanda Allah ya zaɓa murna. Daman ita da rayuwar duniya ba su gaskiya ta ƙare sai da ƙarya ta ƙare. Saura ƙarshen tuka tuka tik, kamar inda muka zo muka kawo wannan sakamako, muka rako Profesa Muhammadu Sani Bello Mainan Zazzau, shugaban kwamitin zaɓe da aka turo jihar Kano rashin jam'iyyar APC nan sakatariyar Abuja. Muna jira su ma idan gaskiya ne sai muga sun zo sun kawo nasin, wata ilmin tabbatar ba za su gani ba. Da wannan muke gode wa Allah kuma muke gode jagororinmu da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau da mai girma Sanata Barau Ayi Jibrin Maliya da mai girma Abdulkadir Jobe da mai girma Nasiru Abdul Gabasawa da duk wanda suka ba mu gudunmuwar sabon sharaɗa. Ya Ubangiji Allah ya saka alkhairi.
Honorable Nura Ali Warure kenan na jam'iyyar APC. Wannan da ya wani batu ne da ake ganin zai zamanto wani babban littafi da ke wuya ya kammala karantawa. Matuƙar dai uwar jam'iyyar ta ƙasa bata fito fili ƙarara ta bayyana gamsuwarsu kan guda cikin waɗanda take ganin shine zaɓaɓɓe ba. A wannan gaba ce kuma muka jiyo Balaraba Rufa'i, shugaban gamayyar ƙungiyoyin Arewa Coalition of Northern Groups, na wasu kalamai na martani da shugaban majalisar dokokin jihar Kano ya yi cewa Kano za ta bayar da ƙuri'a ga Bola Ahmed Tinubu matuƙar da ya samu tikin takarar shugabancin ƙasar nan.
To ya kamata Honorable Speaker ya sani, na farko dai ba ma zancen a ba Tinubu kuri'a ba, jama'ar jihar Kano ba za ma su zaɓi jam'iyyar APC ba. Ba don komai ba, wannan jam'iyya da take mulki ta kawo mutane talauci, rashin yadda da juna da sauran abubuwa da yawa wanda suke cewar ba a taɓa ganin taɓarɓarewa irin wannan ba. Sannan kuma ya kamata speaker ya sani, mu generation ɗinmu ba za mu zaɓi wani mutum da ya kai shekara 70 ba. Ba don komai ba, wannan ƙasa tamu ta Najeriya tana buƙatar mutum da yake da kuzari wanda zai tsaya ya gyara wannan abubuwan da suka lalace. Institutions mu na Najeriya, kada a ce wai ai ƙasashe masu ci gaba suna zaɓen tsofaffi su mulki, ba don komai ba ne, domin institution ɗinsu suna aiki. Mu kuma muna buƙatar wanda yake zai yi aiki awa 20 a cikin awa 24 don ya Wannan institution sun su tsaya da gindinsu, amma ba a yi musu ma adalci waɗannan tsofaffin a ce za a ɗauki nauyin mutum miliyan 200 a ƙara ɗora musu a kansu. Mutane ne kawai da suke zagaye da su don su samu wani abun duniya da suke da shi suke musu wannan gizo mai kan turuwa din. Saboda haka mutane su jira mu, muna nan, mutanen generation din mu za mu zo da mu fita, amma mu dai ba mu ga cewar wannan jam'iyya za mu ci gaba da binta ba, dan ba za ta haifar mana da mai ido ba.
Balarabe Rufa'i kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin Arewa, Coalition of Northern Group. Yanzu kuma mu ɗauki wasu kalamai na Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa da ke fayyace yadda suka gudanar da zaman nemo maslaha a tsakar gidan jam'iyyar ta APC tun gabanin zaɓen shugabancinta na jiha a lokacin da suka haɗu da sanatocin Kano baki ɗaya. Ko da dai daga baya Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya fita daga tsarin, har ma daga baya aka ji shi yana cewa ya faɗa musu gaskiya cewa tsarin nasu ba daidai ba ne. Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ya yi martani kan wannan batu.
Sai sanatoci guda uku na Kano suka haɗu. Malam Ibrahim Shekarau, bayan sun zauna da Alhaji Dalhatu, aka kirawo mu aka ce to kamata yayi idan ba mu tsaya mun yi abin da ya kamata ba a zaɓen da za a yi na jam'iyyar APC na jiha, Allah zai tambaye mu. Muka zo aka zauna.
Wannan shine ya janyo haɗuwar ku tsakanin waɗanda ku 'yan majalisar wakilai guda huɗu da sanatoci.
Muka zama G7. G7 guda huɗu da na sanatoci na fili, amma akwai 'yan majalisar wakilai da suke a ɓoye ta ƙarƙashin ƙasa wanda ba su bayyana ba tukuna, duk da sun je gaban gwamna suna ɗan faɗa mai abin da zai ji daɗi, amma wallahi suna tare da mu da yawan su.
Wai kun yi iya ƙoƙarin sulhuntawa tsakanin ku da fadar gwamnati ko jam'iyya?
Ai manya ne, manya ne, manya ne.
Abu ya ci tara ne ya sanya har sai da kuka dangana da uwar jam'iyya ta ƙasa.
Ai mu yanzu so muke su zo su sulhunta da mu, su ba mu da Haruna Zago a matsayin shugaban jam'iyya. A taƙaice dai waccan tawaga ta G7 wanda Malam Ibrahim Shekarau ya haɗa kanmu, muka zauna mu uku sanatoci da kuma 'yan majalisu guda huɗu.
A'a, ku dai kai ku bi shugaba Abdullahi Abbas ko?
Aka yi mitin, a yi abin nan saboda Allah, a dawo da mutuncin jam'iyya, a fitar da shugabanni na shugabancin jam'iyyar nan a cross portfolio local government. Aka zauna, mai girma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya tabbatar da cewa ba daidai ake tafiya ba, ya tabbatar da cewa yana so a riƙe sirri, ya tabbatar da cewa ya kamata a yi abin nan. Ni na ringa kiransa ma akan lalle ya zo a yi taron nan. Ya zo aka zauna ya tabbatar. In fact, Sanata Kabiru Ibrahim Gaya shi aka bawa mataimakin shugaban jam'iyyar APC, shi aka yi zonin ma, dan already kafin ya zo mun riga mun raba mukaman da za a yi, cewa wane kawo kaza, wane kawo, amma a samu mutane masu fuskar jama'a da za su dawo da darajar jam'iyyar nan.
Shi sanatan Kano ta Kudu.
Ya zo sai ya ce shi ba a bashi kasansa ba. Aka ce to, na ce ni wanda aka bani ma gaba ɗaya bana so a ɗauka a bashi a bawa mutane, ni dai samu su ne yake kawai daman mu hau kan daidai, ku yadda cewa abin nan da ake ba daidai ba ne ba, kurwan nan zai ce mu. Sai aka ce to mataimakin shugaban jam'iyyar a ɗauka a bawa Kabir Ibrahim Gaya kawo da Kano ta Kudu. Na ɗauka na ce shi ma na bashi ya kawo. Duka aka raba, aka yi wasa da dariya, aka ce a riƙe sirri. Wallahi muka fito, to kuma washe gari sai muka ji labari ya sauya. Ka san manyan abin da suka hango, mu yara dole sai dai mu ringa, amma dai muna so ya zama da cewa mun samu karatu da zai zama mana izina.
An jiyo sanatan Kano ta Kudu nan da kake faɗin waɗannan maganganu a kansa, ya faɗi cewa tun a gurin wannan zama ya zo daman ya gaya muku ne cewa idan fa da matsala a jam'iyya ba yaƙi za a yi da gwamnati ba, ku zo a haɗa kai a tunkari gwamnati don a sasanta.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, na rantse da ubangijin da ya busan numfashi bai faɗi haka ba.
Bai kuma yi maganar ku zo a samu maslaha tsakaninku da gwamnati.
Ina tabbatar maka already an riga an wuce maganar maslaha, an zo har an raba mukamai, ana jiran ya kawo gobe. In fact, a daren da za a sa hannu akan wannan takardar, ya ce a bari sai da safe, tun da dukkanin mu gentleman ne, mun yadda an yi alkawari, an yi sealing deal, gobe a zo a sa hannu. Ni ne insisting a daren nan a sa hannu saboda na san matsala za ta iya faruwa. In fact, mun ce da shi muke jin tsoro. Mai girma sanata, cikin girmamawa ina ba da haƙuri idan na faɗi wani abu na kuskure, amma tambaya ta aka yi, na faɗa abin da ya faɗa na faɗa na gaskiya. Cikin girmamawa muna fatan Allah subhanahu wataala zai sa ya dawo cikin mu.
Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa kenan, wakilin mutanen birni a zauren majalisar ƙasa.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai kuma Abba Haruna Idris. Muzammil Ibrahim ya sai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.